Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Talata 25 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 25 ga watan Maris, shekara 2025, shekara ta miladiya. To, kafin mu fara da fiƙihu, ga Injiniya Ibrahim Ai Kano ya ba da naira 500,000 a taimaka wurin fansan wayannan da suke cikin prison. Allah ya saka mishi da alheri. Sannan kuma akwai wani bawan Allah ya ba da naira 3,000 domin Alhaji Ahmad Chanchangi School of Nursing. Haka kuma wani bawan Allah shi ma ya ba da 4,000 don Alhaji Ahmad Chanchangi School of Nursing Sciences. Allah ya saka musu da alheri, kuma ya sa sadakatun jariya gare su da kuma iyayensu. To, yau tambayar da muke muna babi da yake maganan kan taimama. Jiya mun ce amma fara'iduhu fa arba'a, farlan taimama guda huɗu ne. Na farko dai anniya. In mutum zai taimama, yana daga cikin farillanta ya yi niyyan zai taimama. Wannan niyya kuma an ce wahiya an yanwiya istibahatu sala, ya yi niyyar cewa taimaman nan za ta halatta mishi ya yi sallah. Amma kuma abin da ke mashhuri wurin malamai, in ka yi taimama ba ta cire maka kari ba ko hadasi. In an samu ruwa sai ka yi wannan alwala ko wannan wanka. To, sai kuma farilla na biyu shine ake cewa mutum ya game fuskar shi da hannu wurin taimama. To, a hannun nan har zuwa ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hannun nan zuwa akasin alwala.
Zuwa ina? Me ku'i?
Wuya hannu.
Har zuwa wuyan hannu. Wato abin da ke farilla a taimama shine mutum ya shafa dukkan fuskan shi da kuma hannayen shi guda biyu har zuwa wuyan hannu, nan ne farilla. To, ka ci biyar. Kuma dai kun san kan muna baku sadaka ne kawai. To, tafaddal, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
To, a jiya muna magana yadda Allah ke maganan yadda ranar da za a hura ƙaho, yawma yunfakhu fi sur wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa, ran da za a tada mujrimai ranar lokacin da aka busa ƙaho ga idanunsu shuɗi. Yatakhafatuna bainahum, suna asirtawa tsakaninsu, suna magana suna raɗa, illa bistum illa asharan, ai zaman da kuka yi a kabari bai fi dare 10 ba. Shine Allah ya ce yau nahnu a'lamu bima yaqulun, mu mun fi kowa sani abin da suka kasance suna rada suna magana fi zalika a cikin wannan abu. Ai laysa kama qalu, amma kuma al'amarin ba kaman yanda suke faɗa ba, illa bistum illa ashara, sun yi ƙari sun wuce gona. Su ma abin da suke cewa iz yaqulu amsalahum, lokacin da mafi adalci a cikinsu, amsalahum mafi kamala da adalci a cikinsu, tariqatan akan hanya, fihi wurin wannan kirdadon da suke yi, me ya ce? Illa bistum illa yawman, kai ba ku yi ni ba ku yi zama a kabari ba sai yini ɗaya tak. Kuma yastaqilluna libthahum, suna wato karanta, suna karanta wato zaman su fil qabri, a kabari, jiddan, ƙwarai da gaske.
Lima yu'anunahu fil akhirati min ahwal, domin abin da suke gani na abun tashin hankali a lahira, sai su ga cewa ai kabari ba su yi ma zama ba sai yini ɗaya. Wa haka za ja at-taqib, to haka nan dai Allah ya zo da wannan taqibi, taqibi wani bayani bayan an yi shi a gaba. Bi anna ittiba'i dhikrillah, bi anna ittiba'i dhikrillah, domin nuna cewa bin ambaton Allah wa huwa Qur'ani, wato Qur'ani, wa ahkamullahi wal Islam, da kuma hukunce hukunce musulunci, au Islam ko musulunci, au Islam ko musulunci, huwa tariqus sahal, shine hanya mafi sauƙi, wal hamlul khafif, da kuma kaya masu sauƙi, masu marar nauyi, wal inhiraf anhu, kuma karkacewa daga Qur'ani da hukunce hukuncen Allah ko musulunci, ittiba ko ittiba'an li tariqil wa'ar, to hanya ce na bi, hanya wadda yake ga ta nan mai wahalan bi, wato hanya wa'ar wa'ar wadda ba a gyara ta ba, kamar irin hanyar Kaduna zuwa Abuja, ita ce tariqul wa'ar, ita ce misali don wai ku gane ne. As-sa'ab mai wahalan bi, alhamdu thaqil, alhamdu thaqil, haka nan abun nauyi wanda na ɗauka mai nauyi fi dunya wal akhirah. Wato bin Allah shine sauƙin rayuwa, kuma ƙin bin Allah shine nauyi da wahala da ƙunci a rayuwa. Saboda haka wanda ya ɗauki Kur'ani da musulunci da hukunce-hukuncen musulunci da musulunci, shi wannan kam Allah zai mishi rayuwa mai sauƙi a duniyar nan kafin lahira. Amma wanda ya bijire ko yana nan cikin wahala. Sannan kuma duk shekarun nan da yi har na kabari zai gansu kamar ɗan yini ɗaya ne. To yaushe za ka yi abin da duk rayuwar da kake ji, duk daɗin da kake ji, ran da ka ga wahalar ranar tashin kiyama za ka ce ai illa bistum illa sa'a illa yawman, ba mu rayu ba sai yini ɗaya. To haka yake a mutuwa. Mutuna a Bakara da Allah ya ce aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Mutum ne ya wuce gari ana cewa Dimashq, ya same shi khawiya, ba kowa, ya lalace, gidaje sun ɓace. Ya ce anna yuhyi Allah, ya Allah zai raye wannan gari bayan gari ya mutu? Fa amatahu Allah miyata amin, sai Allah ya ce ka mutu, ya mutu nan take. Miyata amin, ya shekara 100 a mace. Thumma ba'athahu, sai kuma Allah ya tada shi da rai a wannan duniya. Qala kam labith, Allah ya ce mashi zaman kabari kan zaman mutuwan ka nawa kai? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, eh na yi zaman yini ko kuma ɓangaren yini. Qala bal labista mi'ata amin, a kai shekara 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, amma kuma ka duba abin mamaki, abincin kan nan da abin shan kan nan lam yatasanna, gashi nan bai yami ba, bai ɓaci ba. Wani ikon Allah. Ma'anan kenan mutuwa fa, in mutum ya mutu zai ga kaman jiya nan aka kashe shi. In mutuwa ya, in ciwo ne, zai ga kaman jiya ne. Ran da aka tada mutane daga tashin kiyama zai ji kaman jiya jiya ne. Kaman mai bacci ma ba ku gani, mai bacci ya kwanta ya ta bacci awowi, amma in an tada shi zai ji kamar ɗazu ne ya kwanta ko? To haka yake. To wa yasalunaka anil jibal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
To wa yasalunaka, kuma suna tambayanka anil jibal. Oh, akwai ko. Thumma taqaddama fi bayani mawdu'i sura, yanzu Allah zai ci gaba yana muna bayani ainihin abin da surar nan take ta kunsa na koyarwa, min anna ad-dina yusrun, cewa addini fa mai sauƙi ne, laysa fihi mashaqqa, babu tsanani addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi sahihi muttafaqun alaihi, Malik ma rawaito shi, iklafu iklafu min al-a'mali ma tuti'un ko ma tastati'un, ma tutiquna, ku yi aiki fa na ibada abun da za ku iya. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah bai gajiya da karɓan aikinka sai kai ka gaji. Da ka gaji shikenan kuma Allah zai gaji da karɓa. Bai so kai mai, Allah yana son iqbal, yana son girmamawa. In za ka yi bauta wa Allah, ka girmama ubangijin da ya halicce ka, ya zama kana da nishaɗi. Shi yasa ake cewa inna nashi'atal layli hiya ashadu waqan wa aqwamu qila. Nashi'atal layl, shi yasa ake son sallar dare, sai ka je ka kwanta ka huta, ka tashi da nishaɗi, ka yi alwala, ka zo ka yi sallah. Kun ga tahajjud Nashi'atal layl ne. Tahajjud sai an je an kwanta a gida, a tashi cikin dare a yi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai tashi cikin dare ya tada iyalin shi su je su yi alwala su yi sallah raka'a biyu kawai fa, balle ma in sun ƙara, to wannan za a rubuta wurin Ubangiji a illiyin, za a ce zakirin Allah kathiran wa zakirat, suna cikin masu ambaton Allah da yawa, maza da mata. Raka biyu kai, amma wurin Allah abu ne mai yawa. Amma kana ji wai ka ɗauko tasbih kana zakirin Allah miliyan miliyan 2, to ba kai komai ba wurin Allah. Domin mala'iku numfashinsu ne subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh, subuhun, numfashinsu ne tasbihi. Saboda haka kai bi sunna shine Allah yake so. Wannan addini yusrun laysa fihi mashaqqa. In ka ga wahala to kai ne ka jawo ma kanka. Domin Allah ya ce sallu ko salli qa'iman, in zaka yi sallah kai ta tsaye, in ba za ka yi ba kai aina. To amma wai kace a'a kai lalle lalle sai kai a tsaye, a'a kai ne ka jawo kanka mashaqqa. Aka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Za ka yi tafiya ko wani abu kana da wahala, kai wani lokaci da babu. In dai kaga kana wahala a addini to kai ka jawo ma kanka, addini bai ce kai ba. Komai sauƙi ne. Wal maqsud fihi al inqiyad li amri Allah ta'ala, abin da kawai ake so addini cewa ka bi umarnin Allah. Fa huwa allazi yusahhilu al umur, shike sauƙaƙe ma mutane al'amura liman man ittaba'ahu, ga wanda ya bi shi. Fa wata al kalam, saboda haka sai fara magana bi su'al da tambaya li yujiba anhu, domin ya ba da jawabi akan ta bil maqsud fi amsal mukhtalifa, da misalai da yawa da yawa. Fa qala Allah ta'ala, to me Allah ya ce? Wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayan ka game da wayannan duwatsu manya manyan duwatsu ga sunan, to ya maganan su da ran tashin kiyama? Fa qul, yani kaifa takunu yawmal qiyama, ya za su kasance ran tashin kiyama? Fa qul, ka gaya musu, lahum yansifuha rabbi nasfan, Ubangiji na zai ninnike, zai nike su su zama gari nasfan, biyan yi fattituha, zai wato zai mene fattatahu, ya karya su kuma su zama gari karam, kaman yashi asa'il wanda yake yana gudana. Su mai tsayiru hakar, sannan kuma ya watsar da su kamar iska. Wato Allah zai mai da duwatsu kamar ƙura, yadda ƙura take tashi haka, yanzu fa nasbi nasfan, ya zama za ka ga manya-manyan duwatsun nan duk an nike su. Kuma a suratul Naml Allah ya ce mana wataral jibala tahsibuha jamidatan. Ko da yake wannan akwai manyan masu tafsiri suna ci a duniya ne ma kafin lahira. Wataral jibal, zaka ga duwatsu manya-manya, tahsibuha jamidatan, kai tsammani ga sunan kafe dunkule, wa hiya tamurru marra sahab, alhali ko suna wucewa wucewa kaman giragiji, kaman hadari. Ko ga yadda hadari ke tafiya da wucewa da sauƙi, to haka manya-manyan duwatsu nan, Himalayas ne da dutsen Kufaina da koran ko ina, haka suke wucewa kaman giragiji. Sun Allah alladhi atqana kulla shay'in, wato wannan halitta Allah ce wanda yake ya inganta ya kyautata komai. Innahu khabirun bima taf'alun, Allah ya masani ne da abin da kuke yi. Yanzu kana ganin manya manyan duwatsu, sai yanzu ne muke gane a lokacin da aka saukar da ayan nan ba a san ma duniyan haka take ƙwallo ba, ba a sani ba. Na biyu, ba a san duniyan nan kuma tana juyawa kanta ba ne. Na uku, ba a san kuma bayan tana juyawa kanta ba kuma tana gudu tana zagayo rana. In ka ji kilomita ɗin, kilomitan da rana ke gudu ta zagayo rana cikin shekara ɗaya. Sannan da ita da ranan da watan kuma suna gudu wani gudu na fitan hankali, su ma suna so su zagayo wani tauraro baki, bakin tauraro wanda ba a ganin shi, don haske ma bai iya fitowa daga gare shi, shine black hole, Sagittarius A. Duk ba sani ba lokacin. Shi yasa wannan aya tana cikin mu'jizatul Qur'an. Wa taral jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Ashe wannan duwatsun da kake gani su ma suna nan ana ta juya su kamar yadda hadari ke motsi, haka suke motsi. Domin in kun duba alfarq bain alfiraq Shahristani, sai yanzu ake ganewa. To fa yadharuha.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا.
Ila ardin Rahman, ku zo, ku zo, za a yi assembly. Ard shine assembly na za ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, za a yi taro na haɗuwa da mai rahama. La iwaja lahu, ai littiba'ihi, babu kuma wani karkata a wurin bin shi, ai la yaqdiruna shida kowa, kuma babu yaro, babu ƙarami, babu tsoho, babu kowa a shekara ɗaya. Yawma idin la tanfa'u shafa'a.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
To yawma idin la tanfa'u shafa'a, a wannan yinin face to bai amfani ahad wani, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Ubangiji ya ba da izini a nemi ceton, sai wanda ya ba da izini an yi shafa'a lahu, a mai ceto, wa radiya lahu qawla, kuma Ubangiji ya yarda da gare wannan mutumin qaulan, ko wannan matan qaulan, wata magana, bi an yaqulu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a ce ba abin bauta da gaskiya kuma manzo Allah sai Allah, kuma manzo Muhammad manzo Allah ne. Idza kana min hadhihi al-umma, in ya kasance a wannan umma, in kuma wata umma ne, Musa rasulullah ko Isa rasulullah, haka nan. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, min aqwa dalail, ita ce daga cikin dalilai mafi mafi girma ko mafi ƙarfi ala thubuti shafa'a, cewa lalle za a yi ceto fi haqqil fusaq, ga haƙƙin wanda suke fasikai, li anna qawluhu ta'ala, domin Allah ya ce wa radiya lahu qawlan, wato Allah ya da mishi wata magana. Yakfi fi sidqihi an yakuna Allah ta'ala qad radiya lahu qawlan wahidan. To dan ya zama cewa wannan an tabbatar da ma'anar wannan aya, ko da magana ɗaya ce mutum yayi Allah ya yarda da ita, min aqwal, daga cikin maganganu, kawai ita ce kadai za ta tsirar da shi, to ya wadatar da wannan aya. Wal fasiq, shi kuma fasiki dama mu'mini ne, musulmi ne. Qad radiyallahu, ya yarda ko min aqwali, Allah ya yarda da maganganun shi, ka shahadatu, kaman dai shahada da ke shahadatu la ilaha illallah, babu bauta da gaskiya sai Allah, bi shartiha, amma da sharaɗin wannan shahada. Fa wajaba an takuna shafa'atu nafi'atan lahu, saboda haka ya wajaba cewa shafa'a ta zama ta amfane shi, li'anna al-istisna min an-nafi ithbat, domin Allah ya ce ba ta shafa'a ba ta amfani illa, saboda kenan wanda Allah ya yarda da shi yana cikin wanda aka yi istisna'i, wanda yake shafa'a za ta amfane shi, wanda ya nuna kenan fasiki ana iya mishi shafa'a. Daman shafa'a din ai ta fasiki ce, dama wanda yake littafin shi ya ci fas, ba maganar shafa'a. Shafa'a aslan ta fasikai ne wanda littafin su ya gaza, sai a yi musu shafa'a, a taimaka musu domin su samu rahama Allah. Ya'lamu ma bayna aydihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
To ya'lamu ma bayna aydihim. Ya eh ra'ayi me? Oh, zira'i 60. Zira'i, a'a, zira'i, a'a, ni na ɗauka zira'i 6. 60 ne ko? Ya zo 60. To wallahu alam. Ya'lamu ma bayna aydihim, kuma yana sane da abin da ke gabanin su, min umuril akhirah, na al'amuran na lahira, wa ma khalfahum, da kuma abin da ke bayan su, min umurid dunya, wala yuhituna bihi ilman, kuma bayan da za su kewaye da shi a ilimi. Ai hum la ya'lamuna jami'a ma bayna aydihim, ba su san duk abin da ke gabanin su ba, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su. Wa min babi aula ghayra zalika, to in ma haka ba san abin da ke gaba da baya ba, to ai min babi aula ma fi cancanta ya zama cewa ba san wani abu ba. Fala yasuhum illa taslim li amrihi, abin da kawai yake wadata ga mutum shine sallama ga al'amarin mutum, al'amarin Allah maɗaukaki. To wannan ya nuna wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. A cikin Bakara Allah ya ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba mai iya kewaya da ilmin Allah sai abin da shi Allah ya so. Akwai cikin wani sha'ir na karni na shida, Albusiri, wanda yake cewa yana yabon manzo amma yana wuce haddi. Malamai da yawa suna ganin wannan yana kai ga shirki.
Yana cewa fa inna min judika ad-dunya wa durratuha wa min ulumika al-ilm al-lawhi wal qalami. Wai daga kyautan annabi shine duniya da durratiha da kishiyarta, wato lahira. Daga kuma cikin ilimin manzo shine ilimin lauhi da qalam. Wannan ya saba ma sarihul Qur'an, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba mai kewayewa da ilimin Allah. Kuma Allah da ya ce a lauh mahfuz a rubuta abin da ya kasance, abin da zai kasance, ba wanda ya sani sai abin da Allah ya sanar. A cikin hadith, Bukhari ya ruwaito shi na maganan Al-Khadir da Musa alaihi salam, ya wani ɗan tsuntsu ya zo ya ɗiba, ya zakwata daga cikin ruwa so ɗaya ko so biyu, naqara aw naqrataini fil bahri. Qala al-Khadir: ya Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa ka naqrati hadha al-usfur fil bahr. Lokacin da suka shiga jirgin ruwa, sai akan gefen shi ɗan tsada, wani ɗan ƙaramin tsuntsu asfur ya zo tsadda ya zakwaci ruwa haka so ɗaya so biyu, so ɗaya ko so biyu a cikin teku Bahar Maliya. Sai Khadir ya ce ma Musa, kun ga abin da wannan tsuntsu ya ɗauka, ga abin da wannan tsuntsu ya ɗauka, ilimi na da iliminka, ba abin da ya rage, wato abin da aka samu daga ilimin Allah sai kaman wanda abin da tsuntsun ne ya ɗiba cikin wannan teku. Yaushe za ka ce mutum ilimin shi ya kewaye da abu? Kai ma mai faɗa ka san maƙaryaci ne kai. Ba wani ɗan adam da Allah ya bashi. Ba ku gani abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa za su faru, suna faruwan, amma in sun faru ba kaman yadda muka gansu ba yanzu. Mu yadda muka gansu za mu ce a ashaddu min zalik, ashad. Saboda haka abin da ke gaya maka na tashin kiyama zai faru, sai ka je kuma ka ga ashe ma abin kalmomi ba su iya wasafa shi a ranar tashin kiyama. Tunda in kai annabi nabi tanabba wani abu zai faru, sai ya zo ya faru. Bari in baku misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafalkin wata bakan mata ba kimtsin gashi, ta gudu daga Madina, tana gudu tana fita daga Madina, sai falka. Sai ce ga na yi falkin wata mata, amma ni na ta'awwaltu, na ba da ta'awilin mafalkin nan. Shi da kanshi ya ba da ta'awilin mafalkin. Ya ce wata annoba ce za ta zo ta samu Madina, sai Allah ya kwaranye mana ita ya kai ta al-mahya'a. Mahya'a shine al-juhfa, yanzu da muke ɗaukan miƙati al-juhfa. Sai Allah ya kai ta can Juhfa maimakon ya kai ta Madina. Domin ya faru bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wani ambaliya, domin garin Juhfa yana ƙarƙashin manyan duwatsu, sai aka yi wani irin ambaliyar ruwa mai ƙarfi, garin gaba ɗaya, garin gaba ɗaya ambaliyar ruwan ne ya kwashe garin ne ya teku da shi Red Sea. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gani ya ta'awirin cewa annoba zai faru. To abin da ya faru, ambaliyar ruwa ne gaba ɗaya ta share garin. Kusan an ambaliyar ruwa gari ya nutse da ruwa, kamar misali la qaddar Allah ai gari Allah ya ambaliyar ruwa ta shiga, kun san abin da yake faruwa, za a yi annoba ta ciwon kwalara, domin da masansu da rijiyarsu duk ruwan zai mai zai garwaye. Shi yasa ce in an ambaliyar ruwa kan wanda ya sha ruwa a wurin, domin ya kwaso ruwan kashi da ruwan kaza. So kun ga kenan ya faɗi lazimin abin da zai faru in an yi ambaluwa, amma ambaluwar ruwa aka yi fiye da abin da ma ya ta'awilin shi. To haka abubuwa yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana mutum zai fito daga gida, shiraki na alihi, abin da yake igiyar slippers ɗin shi, igiyar nan da take riƙe kafa, za ta gaya mishi abin da iyalin shi suke yi. Kun ga da aka ce na'al, takalmi ko? Ba da shi ake yawo ba? To Larabawa abin da ake yawo da suna kiran shi jawwal. Yau haka in ka tafi da waya ɗin nan za su ce maka hatif naqal ko jawwal. Yanzu nan in kana so kai magana da iyalinka ba za ka danna kai magana da su ba? To da takalmi ne? Da igiya ne? Yani abin da ya faru har ya fi abin da aka faɗa. Kun gane abin da yake fi? Duk abin da yake faɗa yana faruwan.
Amma in ya zo faruwa sai ya faru fiye, sai kamar an ɗora mishi 1 cikin 100 ne aka gaya mishi. To lahira ashaddu tafawut. Lahira duk abin da kuke gani sai kun je sai ku ce wai abin ya wuce hankali, domin kalmomi ba su iya bayyana wani abu. Allah shirya da mu. Wannan ya nuna ilimi hannun annabawa ɗan kaɗan ne akan ilimin Allah. Saboda haka wannan Busiri da yake wannan yabo yana tsammani yana yabo annabi ne, ba yabo annabi yake ba, yana saba ma Qur'ani, yana saba ma maganar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa'anatul wujuh.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
To wa'anatul wujuh, sai fuskoki ranar khad'at yi kankan lil hayyul qayyum, ga wanda yake alhayy mai rai ne, alqayyum kuma miƙe a tsaye akan al'amuran shi. Wato ba kawai yana falke ba ne, qayyum kuma Allah na kula da komai da ka sani, komai ƙarancin shi Allah na tsaye akan al'amarin nan. Ai Allah subhanahu wata'ala tsarki ya tabbata gare shi kuma ya ɗaukaka. Wa qad khaba qad khasira man hamala zulma, duk wanda ya ɗauki zalunci to kalle ya hasara, ai shirkan babu kuma zalunci kaman shirki. Wal kafiruna hum zalimun, babu zalunci kaman kafirci. Duk wanda ya ɗauki wato zalunci kad khaba, lalle ya hasara. Wa man ya'mal.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
To wa man ya'mal min as-salihat, kuma wanda zai aikata min as-salihat daga cikin ayyuka na ƙwarai, domin babu wani mutum wanda zai ce ya amal kullu salihat, ba ka iya duka, sai dai ka yi mastata'tum. Idza qultu idza amartukum bi shay fa'atu minhu mastata'tum. Wanda ya aiki ya amal min as-salihat at-ta'at wa huwa mu'minun, a halin yana mumuni, fala yakhafu zulman bi ziyadati fi sayyi'ati, kada yi tsammani, kada ji tsoron za a mai zalunci a cikin al'amarin shi, ladan shi za a bashi ciki, kuma za a Allah in ya zo da hasana ɗaya Allah zai ninka mishi 10, amma in ya zo da abu na laifi guda ɗaya ɗaya kawai za a yi mishi. Wala hadman, yani wala yunqasu min hasanati, kuma ba abin da zai rake mishi daga cikin ayyukan shi na alheri. Wato Allah zai cika maka sikelinka. Saboda haka wanda ya yi aiki ya san kuma ya yi shi wa huwa mu'min, yana mai imani. Kamar yanzu azumin nan da muka yi, in ka san daga sai ka yi azumin nan kuma ka yi shi lillahi, kana mai imanin wa ihtisaban, Allah zai baka lada. To ka san tabbas Allah ba zai rage maka daga cikin aikinka ba, ba zai kuma tozarta ka ba, kuma ba za ka yi hasara ba. Ashe kenan mutum na samun iya samun natsuwa cewa lalle Allah ba zai tozarta aikin da ya ba lillahi in ya shi lillahi. Shi yasa muke gaya muku ku tsaya ku yi ikhlas. Wannan riyan nan ta yi yawa, riya ta yi muna yawa. A gani aikin a gani. Kun san duk cikin aiki azumi ne kaɗai aka ce riya baya shiga? Domin me? Za ka iya laɓewa ka sha ruwa ka ci abinci ba wanda ya gani ko? Amma ba ka yi ba. In dai ka yi azumi daga fitowar alfijiri baka ci komai ba har faduwar rana baka ci komai ba, da imanin kuma kana bauta Allah dan ya ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum har zuwa ƙarshe, ka yi shi don haka, to ba da riya ya shiga. Amma sallah fa riya na shiga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirkul khafi, ba abin da nake tsoro kamar shirkul khafi, shirki wanda ke ɓoye. Shi ba da misali, mutum ne tashi yana sallah ya kyautata ya inganta sallan shi dan mutane suna ganin shi. Shi yasa malamai suke tsoron sallan faril. Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan salatul mar'i fi baitihi afdalu illa al maktuba. Afdal, sallan mutum a gidan shi tafi mai falala illa al maktuba, sai dai farilla. In har yanzu ba mu iya raya gidajenmu ba da salloli da nafiloli da tadarru'i lillahi, in ba mu iya ba sai mun zo gaba jama'a, to muna da matsala ƙasar nan. Ba shine a Makka ba, ba kwa gani ga cikin musulmai cike, a yi ta bidiyoyi.
Domin an bi mazhabin Malik, kunuti da bayyana shi da ɗaukaka sauti, ana Allah ba ɗaukaka sauti. Shekara da shekaru. Amma ga su can kamar jifan dutse, jifan dutse. Yahudu suna kashe musulmi. Amma sai ga mutane can suna kewaye da Ka'aba. Me kuke yi? Sannan ga mutane daga Yaman nesa su jefa iyakan abin da za su iya jefawa ya tsallake Ka'aban ma ya wuce domin taimakawa 'yan uwansu musulmi a Gaza. Wai ku kuna can zagaye-zagaye. Musiba ta kai musiba. Musulmi sun lalace sai kayan riya, aikin riya.
Akramakallah.
Eh?
Akwai wata fitina tana tasowa nan Dutsen Ma.
Eh.
Akwai wata irin masu zuwa Qur'ani zalla. Suna nan sun kafa sansani da anguwa a cikin garin Dutsen Ma, wanda yake gaskiya al'amarin ba Allah ya sauƙaƙa. Malam ya kira ga gwamnati a duba, musamman gwamnatin jihar Katsina.
'Yan Kur'ani zalla suna gangami, suna taruwa
Ɗan ƙala ƙala. Eh, sun taruwa har da gidan rediyo da talabijin suna
da gidan rediyo, talabijin. To,
yaɗa da'awar.
in dai sun ɗauki makami za su cutar da mutane, to wannan bai halatta a ƙyale su. Amma in kawai da'awarsu suke yi kawai, to yanzu kan mu shagalta da su. Wallahi duk wanda ya haɗu da su, ya yadda da su, in dai da gaske yake yi, yana karanta Kur'ani, shi da kanshi zai dawo wa sunnan manzon Allah ko shugabannin nasu. Irin dai abun nan ne kawai an riga an ɓatar da mutane tuntuni, amma sun gane. Yadda za ka gane sun gane, wuraren da ake maganar sunna ba sa maganar shi. Wato yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. Saboda haka koyi musu wa'azi bil husna, ba da zagi ba. Domin wannan Kur'ani in dai da gaske ne mutum ya ce zai riƙe shi, shi zai nuna mishi hanyar da yake mafita, zai nuna mishi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai nuna mishi rashin kafircin sahabbai in dan shi'a ne, shi zai nuna mishi ijma'in sahabbai kuma addini ne, kuma zai nuna mishi kiyasi, ana kiyasi addini. Ku bar su su tabi a hankali a hankali, domin wani lokaci mutum sai ka bar shi ya ta shawagi. Ka san makaho ne yana tafiya, ka ce mai malam ba hanya a nan, bango ne, sai ce a'a ƙyale ni ko? To me za ka yi? Ƙyale shi. Ran da ya buga bango ya ce kai malam ina kake? Eh? Eh, to eh?
Suna ikirarin suna da awar ta yi suna ikirarin cewa su gwagwaro da ke ci gaba cutar da shi ake.
Ai in dai ba su ɗauki makami ba, me za ka yi da su? Ba son yaƙi tsakanin musulmai. In dai ba su ɗauki makami ba, mu ne kada mu yi kasala, mu shiga mu bayyana ma mutane. Mu shiga mu bayyana ma mutane. Ba yadda za a yi mutum ya ce wai shi Kur'ani ne bai zai yi sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu, don Kur'ani ne ya ce abi sunna. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswa, uswa ma ma'ana, sai dai kuma ba sa jin larabci ne, shine matsalar. To sai ka koya musu larabci, koya musu larabci za su gane. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون.
To wa kadhalika yani ma'tuf.
أو يحدث لهم ذكرا.
To Allah ya ce wa kadhalika yani haka nan dai anzalnahu, yani ma zikira abin da aka so aka ambata, anzalnahu ay qur'anan, abun karantawa arabiyyan. Kuma Qur'ani ya zo da larabci, saboda haka matsalar ne in baka jin larabci shine matsalar. Sai ka bi ayoyin shi ka murguɗa su, ka jajjan, ka ja inda ba a ja, ka tsinke inda ake tsinkewa. Amma in ka bar abun ila ahlihi, to ya za a yi a ce dukan sahabban nan dukansu wanda suka rawaito yana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya gaya musu la taktubu anni ghayra alquran faman katabahu Falyamhuhu, amma sai ce walakin haddithu anni wala haraj, haddithu anni wala, ku ba da labari na. Ana ta ba da labarin shi su sahabban. To yaushe aka ce a rubuta ta? Ana tsoron ilimi zai gudu. Abin da ya sa aka haɗa Kur'ani, ai lokacin annabi ba Kur'ani haɗe, ko su ma yanzu annan Kur'ani duk a kwakwace shi, ba Kur'ani ba littafi. Kur'ani jama'uhu Abubakar, jama'ahu Abubakar. Me dalilin jama'ahu shi? An ce malamai qurra suna mutuwa. Akwai wani Salim bin Khusus ya mutu, Umar suka ji tsoron cewa domin shi haɗa shi duka, ana tsoron Kur'ani zai mutu. Ya ce istaharra qatl bil qurra. Abubakar da gaya mishi ce a af'al shay annabi bai yi shi ba. Umar ya matsa mishi dai a hankali a hankali, ya ce har sai da zuciyar Umar, Abubakar ta yi laushin cewa ya yi abin da annabi bai yi ba, haɗa fa Kur'ani. Sannan bayan haka Abubakar da Umar suka ce to ya za a yi a kira Zaid bin Thabit, yaro ne matashi fatin mai basira, a kira shi ya zama shi ne zai wannan aiki, a yi kwamiti. Da aka kira shi, shi ma Zaid bin Thabit ya ce a'a, zan yi abin da annabi bai ba. Shi ma suka matsa mishi da sharhi da bayani, ba umarni suka mai ba, da sharhi ya yarda. Shikenan aka haɗa Kur'ani da umarnin Khalifa Abubakar, aka haɗa Kur'ani da umarnin Umar bin Abdulaziz Khalifa, aka haɗa sunna. Ita ma gwamnatin musulunci ta ce lokacin haɗa sunna ya yi, domin me? Sun fahimci me annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ya hana rubuta ta. Sun fahimci abin da yake nufi, yana tsoron ka a gwamutsa sunna da wannan Kur'ani. To yanzu tun da lokaci ya yi, an Kur'ani an rubuta shi, to yanzu lokacin rubuta sunna ya yi, sannan aka rubuta sunna. Ba da kansu suka yi ba, Larabawa ne koh su suka yi wannan aiki. Yaushe yau za ka zo daga baya ka ce wai kai Kur'ani kaɗai? Wa yake wa ce kai haka, wa ce haka? Allah shirya da mu. Saboda haka waƙa zalika yani ko anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna, kuma muka karrarna, muka maimaita, kuma muka yi tasrifi a cikin shi, fihi bil wa'id, da tsoratarwa, la'allahum yattaqun, ana tsammanin za su ji tsoro su yi kare kansu daga shirki. Aw yuhdithu alquran lahum dhikra, ko qur'anin din ya kawo musu, ya kirkiro musu wani abu na ambato, bi halaki man taqaddama min al-ummami fa ya'tabirun, da halakan mutanen da suka gabata in suna jin labarin yadda Allah ya halaka sauran al'umma. Allah ya halaka Ad wa Thamud wa qaum Tubba wal Mu'tafika da sauransu, ashabur rasi, duk yadda Allah ya halaka su sai su ji tsoro su ma. To ana son wato mutane su yinka tuna Qur'ani ya zama kullum yana ƙirƙiro musu abu wanda za su yi. Kun ga kenan masu Qur'ani a bi su a hankali, kada kuma mu fitar da wata fitina sabuwa. Haka Boko Haram da an bi su a hankali, a bi su a hankali, ana abun nan. Shugaban Boko Haram wata rana Muhammad bin Yusuf, wani bawan Allah ya rasu, ya kawo shi Makka. Ni wanda ya kawo shi ne na sani. Shikenan na zo haka za a buɗe baki, mu ji harami a buɗe baki, sai na ga wannan yaron. Sai ya ce mun ga wannan Muhammad Yusuf yana tari, tsananin tari mai. Sai na ce mishi a, ya ce ya zo umra. Na ce tari kake yi haka? Ya ce eh. Ya ce ya sha magani, ya ɗauko magungunan shi ma. Sai na ce a to ka bari gobe da safe, bari yanzu in kai ka mustashfan Jabal Nur a je a duba ka, domin duk wanda ya zo umra ana duba shi kyauta a lokacin. Ya zo muka sauko muka je aka kai shi, ana mai x-ray, ana mai x-ray, sai aka ga tuberculosis ya ci huhun shi. Suka ce to shikenan, akwai asibitin masu ciwon tuberculosis, a keɓe su don kai watsu. Tun azumi har hajji, da hajji ya zo kuma da yake ya zo azumi ne, suka ɗauke shi ambulance suka kai duk mara lafiya ana kai su a Arafa su yi hajji. Bayan hajji ya sha wannan allurorin nan na wata 3, kuma sun ba shi magani, sai ya zo ya zo godiya wurina, Da ya zo godiya, sai lokacin sai na ji labarin shi, aka ce ai su ne masu inkarin demokradiyya. Kun ga da yake ahsantu ilaihi ko? Sai ya zo, sai na ce na ji wani labari kuma an ce wai ku kuna can kuna cewa wai ba a demokradiyya ba abun nan. Na ce a shin addinin Musulunci baka san cewa ad-darura tubihul mahzurat ba? Na tambaye shi, ce ya sani. Na ce to bari in gaya maka lalura, tunda ba a mulkin nan ba a samun shi yanzu sai ta wannan hanya. Mulki uku ne: ko dai mutum ya mutu ya bar muku ɗan shi, shine ake kira monarchy ko? Shi kuke so? Mutum ya baku ɗan ƙarami, akwai ran da ɗan Wane fiye kama da mutum? Biri ko? To shine demokratiya. Shine demokratiya. Kuma wannan kare shine mulkin soja. Wannan tunkiya shine mulkin sarakuna. Duk inda sarakuna suke duka, tun daga Saudi Arabia ne har ina ne, duk inda Turawa ba abin da suke so kamar sarakuna su yinka mulkin mutane, suna indirect rule. Domin shi sarki raunin shi ɗaya ne, kujerar shi. In yana da wa, wan na so, in yana da ƙani, ƙani na so, in wani wuri haɗa ma na so, ko ba haka ba? To shi kenan sai a ce ka yi abin da muke so, in ka ƙi kuma kwaɓe ka ɗauko ga wani nan yana jira daman. Kun gane raunin su? Shi yasa nake kiran masu sarautar mu don Allah su ban mu a fili mu tsaya mu yi aiki. Yasa suka haɗu suka me? Suka zaɓe shi. To amma mu in mun ce mai representing musulmi ɗan wane ne, za a iya cire shi. Mun ga kuma an cire. Ko ba mu ga gwamna ya cire sultan ba? Saboda haka ba komai ne sultan zai iya magana ba. Za a iya zuwa ma wani lokaci ana yanka mutane ba zai iya magana ba, domin me? Wayanda suke yankawan kuma suke da madafan mulki. In ya ce magana za su ce to kujerarka. An yi ne, ba wai ba an yi ne. To dole musulunci, kamar yadda kan suke da nasu shugabanci haɗe kansu, dole musulunci ya fita daga wannan tutan sarakuna, ya zama malaman musulmai suna da nasu 'yanci, su haɗu su samu wani jagora wanda zai tsayaye ma mutane magana, a cire al'umman nan daga cikin wannan kwatami da taɓo da jahilci da talauci. Kun fahimta? Su kuma su yi hankuri da royal fathers, komai mai aka yi za a yi respecting ɗinsu, amma kar su sa al'amarinsu cikin addinin nan. Kuma shi ke faruwa a Middle East, ana kashe bayin Allah, ana kisa, amma domin ana tsoron America shi kenan ba mai iya magana. Amma kun ga Yemen da yake ba sarakuna ba ne, ƙungiyoyi ne na addini, har yanzu ba ruwansu. American ki zo je Afghanistan, Taliban ba 'ya'yan sarakuna ba ne, malamai ne suka haɗu don tawadu'insu ma suna kiran kansu Taliban, ɗalibai, ɗaliban ilimi, kowa da rawanin shi da kamala, suka 'yanta ƙasa daga Amerika. Domin ma don Allah ku ban mu mu 'yanta wannan ƙasa daga sharri mai sharri. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To ga taimako 'yan kasuwa jikin masallacin Sultan Bello sun ba da 20,000. Muna roƙon malam a samu a ba marayu, suna roƙon malam a sa su cikin addu'a. To Allah ya muku albarka a cikin dukiya ku gaba ɗaya.
Ga wani ga.
Oh, ga kafin kai magana ma, ga wannan da Allah akwai Kur'anin kurame, Kur'anin kurame wanda suke karanta Kur'ani da Larabci. Ga shi yanzu mun karanta Kur'anin Arabiya. Suna son wani don Allah ya taimaka musu wurin gurza wa'annan littattafai domin su ba 'yan uwansu. Na ɗaya kenan. Na biyu, suna so kamar yadda wace shekara muka yi Shela, muna so a ɗauki wani ya je koyi Larabci, ya san ishara na Larabci da Kur'ani. Sai muka kai shi Sudan. Mun ga Sudan zai fi sauƙi kuma ya fi kusa. Ashe kuma Larabcin da suke yi na galgaliya ne. Amma a Egypt da Saudi Arabia suna yin Larabci fusha. To inda za a samu mutum ɗaya ko biyu wanda za mu kai su koyi wannan language, Arabic Sign Language, don su zo su yinga koyar, wanda zai ba su scholarship su yi wannan karatu. Muna roƙon Allah, Allah ya ba shi ikon yin haka. Allah ya taimaka. Malam Bashir.
Haka.
Haka.
Kuma an ta amfani da shi.
Haka.
Tutar Malam Abubakar Mahmud.
Haka.
Sauran sarakuna.
Haka.
Daga baya aka watsar da ita.
Haka.
Kowa ya kama gaban shi.
Haka.
Amma da ana tafiya in the 60s har zuwa 70s. Ana tafiya akan kalma ɗaya.
Haka.
Za a haɗu a Jama'atu Nasril Islam a yi magana akan tuta ɗaya, akan voice ɗaya.
Haka.
Daga nan CAN su ma suka kwaikwayo daga abin da Jama'atu Nasril Islam
sai suka ƙirƙiro CAN.
Watsarwa ne muka yi.
A'a, ai ba watsarwa muka yi ba. Tunda lokacin Abacha ya cire Sultan, shine karya Jama'atu. Amma su a CAN waye za a cirewa? To shine su sarakunan su fahimci al'amarin. Musibar da ke gabanmu ta wuce wani ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ta wuce haka. Musulmai mu zo mu haɗu a cikin musulmai malamai, a ɗauki wani wanda kuma ba ɗan abi yarima mai a sha kiɗa ba, malami wanda aka sani da zai iya tsayuwa. Mu haɗa kanmu a goya mai baya don ya kare haƙƙinmu. Su kuma suna can royal father ɗinsu. A lokacin Sardauna, Sardauna shine president na Jama'atu. Su kuma Sultan shine grand patron. Amma ba su suke juyar da Jama'atu ba. To tun lokacin da suka shigo su suke juyar da ita, nan ne ta mutu. Ta yaya ta mutu? Domin in za su yi wani abu da zai saba ma masu madafin mulki, to nan take za a ɗauki mataki kansu. Saboda haka su yi hankuri, lokaci ya zo. Insha Allah.
Lokaci.
Oh, shi wannan yaron ba? Oh, to yaron da na mai, masu bin shi, Muhammad Yusuf su ji. Wallahi da yake an ahsanna ilaihi, Saudi Arabia ta mishi ihsani, yana ciwon huhu, duk wani ruƙuya da wani abu bai yi ba, sai da aka je aka mai x-ray, ya san boko ne, ya gane yana da me? Yana da tuberculosis, aka ba shi magani ya warke. Sannan ya dawo. A'a, lokacin da ya dawo, sai da ya dawo kuma sai ya ce, to ka san shine malaman namu. Duk lokacin da suka dawo suka shiga jama'a su, sai kuma su kasa faɗa musu gaskiya. Amma duk da haka, da ba a kashe shi ba, in kun lura, ai ya fi sauƙi akan mabiyin wanda ya ɗauki Shekau, ya fi sauƙi akan shi. Da ba a kashe shi ba, ina ganin hanyar muhawara da magana da abubuwa da an shawo kan wayannan mutane. Ni ban son mutane da kawai sun fara abu a far musu da security, a kashe wanda za a kashe, a kama. A'a, su ma suna da haƙƙi, a bar su a hankali, a musu bayani. Insha Allah, wanda Allah zai shirya zai dawo. Amma duk wanda ya ɗauki makami, to wannan hukuma tana da haƙƙi ta ga lalle ta murƙushe shi domin kar ya cutar da al'umma.
Bismillahi rahmani rahim. Nasiha meɗen hande, mumayyizati mazhabi Malik. Feerotirki laawol Imamu Malik e dow goɗɗi mazhabaaji. Haza mazhabu duwwina ayyamu tabi'i tabi'in. Ɗum mazhaba ɗum Imamu Malik en tabbitini ɗum tun tokkoyɓe ɓaawo sahabbanko'en. Fa inna Malikan qad rawa an tabi'ina, kanko Imamu Malik o heɓoyi daga tokkoyɓe ɓaawo sahabbanko'en. Ka Salim, e woodi modibbo mo wi'ata Salim, Wa Nafi e Nafi, wa Zuhri e Zuhri, allazi tatalammazu an aidi sahabat, kamɓe jaɓoyi daga juuɗe sahabbanko'en. Ɓaawo lilaaɗo dilli, sey sahabbanko'en to ɓe tokkoyɓe gaɗa maɓɓe, to maɓɓe jaɓoyi radiyallahu anhum, Allah jaɓa e maɓɓe jami'an bay go'o. Wa huwa min mazahibi salafi salafiyya usulan wa furu'an. Kuma mazhaba Imamu Malik kanjum woni mazhaba salafanko'en dow e les. Wa qad yatamayyazu bi annahu itamada ala sunna. Kuma in heɓti Imamu Malik kanko dari dow sunna, mazhaba makko kanjum woni dow sunna. Ginnohon fuu ɗalɗo mazhaba Imamu Malik to ɗali mazhaba cembiɗɗum gaɗɗum ittifaqi e deftere. Wa qad rawa an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an Imrana bin Husayni radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, lilaaɗo wi: khayrukum, ɓurduɓe nder mooɗon, qarni, jooɗodiiɓe e aham, kamɓe ngoni sahabbanko'en bano Abubakar, Umar, har yaago kamɓe na. Summa allazina yalunahum, ɓaawo ɗon sey tokkoyɓe gaɗa maɓɓe. Summa allazina yalunahum, sey tokkoyɓe gaɗa maɓɓe. Qala Imranu, Imranu wi: fama adari, sey dai mi yejjiti ko mi anda. Qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ba'da qawlihi marratayni aw salasa, sin lilaaɗo wi'i non nde tati ko nde ɗiɗi. Summa yakunu ba'dahum, ɓaawo tokkoy ɓaawo sahabbanko'en e tokkoyɓe ɓaawo maɓɓe to ɓe ngutake, in heɓay qawmu woɓɓe aduni, yashhaduna wala yustashhaduna, e ɓe ɗon ngaɗa seyda amma en jaɓata seyda maɓɓe. Wa yakhununa, fuu ko ɓe ngatta e ɓe ɗon ka'into aduni nder lamariji maɓɓe. Wala yu'tamanuna, kuma in hokkata ɓe amanagu. Wa yanziruna, e ɓe ɗo hon kocca alkawal. Wa yaquluna wa yazharu fihim simmanu, e ɓe ɗon mbi'a amma ciya hebbinki sey fayyito to maɓɓe. Muttafaqun alayhi. Wa ajazahu qabla an yajlisa al imamu Malik bin Anas litadarisil ilmi 70 shayhan. Imamu Malik o jooɗaaki o holli kanko in modibbo o jangina e adune sey nde modiɓɓe 70 mbi mo o foti o jooɗo o jangina. Wa kana yaqulu, o laatake mo ɗon wi'a: laysa kullu man ahabba an yajlisa fil masjidi li hadisin wal futuya jalasun. Ay ɗum watta ko wayni fuu giɗɗo jooɗo nder juulirde janga hadisiji lilaaɗo ko rokka fatawa, ɗum wattako to makko hatta yushawira fihi ahlu salahi, sey to o heɓi modiɓɓe anduɓe marɓe mo'inki, to ɓe ngi o haani o jooɗo o jangina, sey o jooɗo o jangina. To ɓe ngi o fotaay, sey ɓe kolla mo o munya sey nyande o foti. Wal fadalu, e marɓe mangu, wal jihati min al masjidi, fa in ra'ahu lizalika ahlan jalasa. Wa ma jalastu hatta shahida li 70 shaykhan min ahli ilmi. Imamu Malik wi min mi hocca mi modibbo mi jooɗo mi wi'a mi andinay sey nde modiɓɓe mawɓe mawɓe 70 ɓe mbi mi foti mi jooɗo mi jangina. Daga ɗo hon o jooɗi o warti modibbo, kuma o warti kokkayɗo fatawa. Allah laamiɗo rokka en sa'a, kuma Allah laamiɗo waɗan gaɗen gim makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Liman taso ko sai mun tashe ka. Yawwa. Lana.
Akwai abubuwa da yawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai yan abubuwa da ɗan dama, ku ɗan yi haƙuri. Na farko akwai wannan bawan Allah ya ba da naira 1,000, ce mahaifiyarsa ba lafiya, don Allah a sa su cikin addu'a.
To Allah ya bata lafiya.
Sa'an nan ya ba da 1,000 ce a sa marayu, a ba a asusun marayu.
To Allah ya saka mishi da alheri.
1,000 kuma a sa asusun masu musulunta.
To Allah ya saka mishi da alheri.
To wannan tambaya ce. Okay, wani bawan Allah ya kawo Alƙur'ani ya waƙafi fi sabilillahi na masallaci.
To Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Wannan tambaya yake malam ce Saboda haka menene hukuncin yaran da suka mutu su kuma 'yan ƙanana, suna cikin 'yan ƙanana ne ko kuma suna cikin ciki, su kuma ya za a tashe su?
To, duk dai wanda ba a haife shi ba, ba a hura mishi rai ba, to ai kaga kamar matacce ne, ba mutum ba ne. Amma dai ranar tashin kiyama babu tsoho babu yaro, kowa shekarun shi ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata, zira'i 60, domin wanda ya shiga aljanna ji daɗin aljanna shi, wanda ya shiga wuta kuma ya ɗanɗana koɗan shi. Allah shirya da mu.
To malam ya ce wannan shi kuma ka ce idan mutum ya mutu za a tashe shi, zai ga kaman yanzu ne ya mutu, sai ga shi kuma muka ci karo da hadisi da ke cewa idan mutum ya mutu to shikenan kiyamarsa ta tashi. Ban san lokacin da aka yi karatun ba.
A'a, hadith da Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ke nuna cewa wanda ya mutu kiyamar shi ta tashi, ma'anar shi sa'a ta zo, tashin kiyamar shi ya zo. Wanda ya mutu ai tashin kiyamar shi ta zo. Amma kuma wanda ke cikin kabari lokacin da za a ta da shi ne zai ga kaman kwana ɗaya yayi ko rabin ma yini. Kuma Allah ya ba mu labarin kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da maut fa amatahu Allahu 100 amin thumma ba'athahu qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da To in mutum ya mutu haka yake gani, zai ga duk wannan shekarun da yayi kaman jiya jiyan nan ne ya mutu.
yau.
Ba ta'arudi tsakanin wannan da wancan. Amma wanda ya mutu yanzu shi kamar ai tashin kiyama shi ya zo.
A ƙarshe malam ya ce wannan ya ce a jawo hankalin mutane in sun zo sallah, in aka zo sallah sai su dinga ƙin zuwa sahu, sai su tsaya a inda fanka take ko kuma inda AC yake.
Gaskiya cika sahu yana daga cikin sunnonin sallah. Al'awwal fil awwal, cika sahu yana daga cikin sallolin sallah. Ba a son mutum ya keɓe can baya shi daban ga sahu da liman. In wannan makaruhi ne, ba so.
To wannan na ƙarshe yana cewa malam mutum ne ya bige tsoho da mashin, shi kuma tsohon ya zauna ya samu kamar mako 2 a gida yana jinya bai fita ba, amma kuma ya mutu. Me hukuncin shi wanda ya bige shi din?
To za a tambaya, shin buge tsohon nan da kai yana da alaka, yana da sababi a mutuwan mutumin nan? In yana da sababi a mutuwan, to akwai azumin kafara akan wanda ya kisa ba da gangan ba. Kuma ku sani fa a wurin Malik, ko dai 'yanta baiwa ko bawa ko azumi, babu ciyarwa, domin maganar ciyarwa bata fito akan kafarar wanda ya kashe wani da kuskure ba.
Masha Allah. To akwai wanda suka tutturo da kuɗaɗe ta banki, jiya ba a bayyana ba musu bayani ba, yau ma ban iya musu bayani ba, sai a yi haƙuri sai gobe in Allah ya kai mu sai a tattara gaba ɗaya sai a faɗi waɗanda suka turo da kuma jimlan abin da aka turo insha Allah ta'ala. Sallu ala nabiyil karim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah muna roƙonka wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Jiya malam ya tura ni na wakilce shi domin yin ta'aziyya ga gyatumar gwamnan jihar Katsina, kuma mun je mun gabatar da wannan ta'aziyya. Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta. Shauran yan uwan musulmai da suka mutu, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya a cikin mu Allah ya ba su lafiya. Ya Ubangiji, duk wanda yake wannan wuri da wanda yake sauraron mu da wanda yake kallon mu, muna roƙon Allah ka san bukatun su na alkhairi, Allah ka biya kowa bukatun shi ta alkhairi. Allah muna roƙon ka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda ke so ya kawo fitina, Allah ka kawo da shi, ka fitinan ta zama tana kan shi. Muna roƙon Allah wannan nahiya ta mu ta Arewacin Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.